Salamu alaikum. Ana ji na? In ana ji na rubuta, za mu fara. In ana ji na rubuta. Ok, ana ji? To insha Allah za mu fara. Ana ganin rubutuna? Ana ganin rubutuna? Ok, to insha Allah. To. Kamar yadda muka saba duk sati mukan zo mu ɗan tattauna. So yau 7 ga watan 7, 2024. So za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Muna magana ne akan pullback. Muna magana ne akan pullback. Idan ka zo trading based on price action, ya za a yi ka gane pullback, yanda za ka yi trading ɗinka ka samu riba da wuri. Shi pullback yana taimakawa ka samu at least 80 to 90% certainty winning ratio a trading. Sannan kuma yana taimaka maka ka samu trading da wuri, ka samu opportunity da wuri kai trading ɗinka sharp sharp ka tashi. A kullum yanda muke yawan faɗa a psychology, wannan trading ɗin baya so ka zo ka zauna kai ta trading. Ana so kai ƙoƙari ka ji ka yi haƙuri ka samu opportunity kai trading ɗinka ka tashi ka bari kuma sai gobe. Ka bari sai gobe. Yawwa. So saboda haka za mu ci gaba. So amma dai kafin mu ci gaba, masu buƙatar registration muna nan muna registration, amma gobe za mu sa date saboda lokaci ya ɗan ja. Gobe za mu sa date ɗin da za mu fara karatu. Yawwa. Sannan kuma wannan bidiyon, wannan karatun da muke za mu yi recording, za mu sa shi a YouTube channel ɗinmu. Masu yawan tambayar YouTube channel ɗin, ka je profile ɗin wannan account ɗin za ka samu YouTube. In ka danna YouTube logo zai kai ka a channel ɗinmu direct. Akwai videos ma da dama a ciki, ba lallai iya wannan ba. Yawwa. Sannan wanda yake buƙatar broker shi ma sai mu magana. Especially wanda yake buƙatar Islamic broker wanda suke ba da Islamic account wanda za su rinƙi cajar ka commission kawai. Yawwa, sai mu magana insha Allah. So akwai lamba ta a profile ɗin wannan account ɗin, in ka je za ka samu namba ta. Yawwa, ko kuma duk bidiyon da ka gani a cikin wannan TikTok account ɗin, in dai ka yi playing insha Allah za ka samu lamba ta. So kamar yadda muka saba dai muna magana based on price action a kan pullback ne. Wannan ina jin sati na uku ne da fara magana akan pullback. Shi pullback kullum abin da muke faɗa shine idan market ya ɗan yi trending, in ya trending ya maka pattern, pattern ya unfolding. Za ka iya gane pullback, market zai pullback, amma idan ka san running candle. Amma idan baka san running candle ba, ka rinƙi yin haƙuri ya maka pullback ɗin. Kamar fake breakout ne. Kada ka yi expecting fake breakout kafin ya faru. Ka rinƙi haƙuri fake breakout ya faru, sannan sai ka yi trading. Sannan sai ka yi trading based on fake breakout. Haka pullback. Pullback ba kada ka ce ina tunanin market zai pullback a nan gurin. A'a, ka bari ka samu pullback ɗin tukunna. Ya unfolding sannan sai ka bi shi. Amma in ka san running candle za ka iya gane cewa zai iya pullback ɗin. So amma dai insha Allahu za mu ci gaba da bayani akan pullback. In ka samu pullback, opportunity ne wanda In Allah ya taimake ka, za ka samu riba sosai a kasuwa ba tare da wani wasting time ba. Nan da nan za ka ga ka samu riba, ka fita daga kasuwa. So ko da yaushe ina gaya muku, shi trading is not matter of ka zauna kai ta trading. It's matter of ka samu opportunity sharp sharp kai trading ɗinka ka tashi. Shi ne za ka yi surviving a kasuwan nan. Idan ka ce za ka rinƙi yin trading tun safe har dare kullum, ko ka samu riba za ka rinƙi blowing ɗin account ɗinka, za ka rinƙi samun loss. Loss ma sai ya fi yawa in fact. Kai ba trader ba ne. Shi trader yana ƙoƙari ya samu riba ne, sai ya bari sai gobe. Sai ya bari sai gobe. Kullum abin da trader ke ƙoƙarin samu kenan. In ya samu ribarsa, sai ya bari sai gobe kuma sai ya zo ya sake samun opportunity trading. Kullum abin da muke ƙoƙarin yi kenan. Yawwa. So shi pullback ko da yaushe muna faɗa sai ka samu trend. Market yayi trending, trending, kaga muna da 200, muna da 100, muna da 50, muna da 20. Kaga alamar na EMA ya nuna maka kana da strong down trend based on wannan trend ɗin. To a irin wannan trend ɗin ake samun pullback. Most of the time na gaya muku pullback an fi samun shi a 20 EMA. Pullback ɗin 20 EMA is more stronger than any EMA. Pullback a 20 EMA is more stronger. Eh, saboda me? 20 EMA yana nuna strong trend ne. Yana nuna mai strong trend ko da yaushe. Zai nuna maka ka samu strong trend wanda zaka zama kana da confidence cewar zaka samu riba. So yanzu kaga kamar nan wurin, kamar nan is very very nice area. Here kaga as a trader a nan zaka samu riba. Kaga nan kana strong downtrend, strong downtrend, sai market yayi retracement. Amma bai taɓa 20 EMA ɗin ba, sai ya dawo. Sai nan ya zo ya taɓa 20 EMA, ya yi maka double top a nan. Nan double top ne. Even though second top ɗin ya ɗan fi girma. Eh, mun fi son double top mu sami me first top ya fi girma. Is more stronger. A double top ana so ka samu haka. First top sai second top. Nan ya zama first top, nan ya zama mai second top, nan ya zama neckline. In ka samu pullback a neckline naka, sai ka expecting market mai ya down. Haka structure take. Idan head and shoulder ne fa, ana so ka samu first shoulder, sai ka sami head, sai second shoulder ya zama down. Haka ake so idan ka zana, ta yanda in ka zana trend line za ka ga yayi haka. Ya zama diagonal, ya yo ƙasa. So idan ka nan shine neckline naka. Idan market ya zo neckline ko kuma ya zo mai second shoulder, za ka expecting strong trend. So ko da yaushe abin da za ka dinga la'akari da shi, head and shoulders, ana so a samu first shoulder ya fi second shoulder tsayi. Double top ana so a samu first top ya fi mai second top tsayi. Shine za ka samu trend mai kyau. Shine za ka samu mai trend mai kyau da za ka samu opportunity kai trading da wuri. Amma even though sometimes yakan faru ba second top ɗin ya ɗan fi tsayi amma ka samu trend. Yawwa, ka kamar nan gurin ka ga first top ne nan. Amma ka ga ka duba second top ɗinka ya ɗan fi tazara. Amma bai hana yi maka aiki ba. Amma wanda idan kamar nan gurin double bottom kake nema, ka ga nan ka samu first bottom, second bottom. To ana so wannan bottom ɗin ya ɗan fi ƙasa da me da second. Haka shi kuma first ya ɗan fi me sama da me da second. So ko da yaushe abin da aka rinƙi duba kenan. So amma nan pullback ne mai kyau saboda me? A 20 EMA ka samu double top da middle bowling da one deviation, I mean. Sai ka sami engulfing candle, sai unfolding. Ko da yaushe na gaya maka, in ka samu pattern ka bari ya unfolding. Ka bari ya unfolding. Aha. Sannan akwai pullback shi ma na double top. Yanzu nan ne, nan neckline namu ne. In ka zana nan, Shine neckline naka. Sorry, bari in ɗauki straight line. Da za mu zana nan jikin wannan, ya sunanta, ga wata hammer nan, sai muka zana nan gurin haka. Nan ne neckline ɗinmu. In ka duba wannan hammer, wannan rocket candle ɗin, ga wani rocket candle nan ya zo ya ɗan coki wannan hammer ɗin. Bari in ɗan yi zooming ku gani abin da nake nufi don ku gane. Ka ga nan gurin, ka duba da kyau, daidai yake da pullback. Ka ga nan, in ka zo yin change of polarity, nan kana da me? Kana da resistance. Wannan hammer candlestick wick nashi resistance, dragonfly doji support, dragonfly doji support, wannan candle support, wannan candle support. Sai ka samu breakout. Ta yaya aka ka samu breakout? Ta inda idan ka zana daidai jikin hammer ɗin nan, ka gani wannan candle ya yi breaking wannan red candle wanda ya rejecting daga 20 EMA, ya yi breaking. So kaga nan ne neckline naka, nan shine neckline naka. Sai wannan candle ɗin, wani ga rocket candle nan, sai zo ya yi rejecting daga neckline. After engulfing, ya yi unfolding, sai wannan rocket candle ya zo ya rejecting daga neckline. Me yake nuna maka? Za ka samu trend mai kyau. So a lokacin kai kuma za ka bi trend. In forex kake yi, in forex trading kake yi, a lokacin za ka bi trend. In binary option trading kake yi, a lokacin za ka bi trend. Ko da yaushe ina gaya muku, idan kana binary option trading, idan ka samu momentum, kaga yanzu nan gurin, in binary option trading kake, immediately dama za ka yi trading wannan. Kana da me? 3 1 2 3 black cross ya closing a daidai 2 deviation ɗin nan, daidai 1 deviation. Kada kai trading. Even though na gaya muku bai cika tsaya a gurin ba, da a ce ya kai candle huɗu ko kuma candle biyu ne, aha, sai kai trading. To idan kai trading guda ɗaya a nan, in kai trading, idan ka san wannan candle, wannan ma za ka iya trading ɗinsa. In ya samu rejection daga 20 EMA, sai ka tafi da sellers. Kaga kana trading ɗaya, kana trading biyu. Idan ya zo wannan two deviation, sai ka ɗan haƙura, kana expected retracement, sai ga ya wuce, ya yi maka wannan hammer candlestick ɗin, saboda ya to da momentum, za ka bi wannan. Amma daga nan za ka tsaya, saboda me? Wannan ya kasa breaking lower low na nan, sai ka haƙura. In ka haƙura ka samu retracement, duk sanda ka samu momentum, most of the time, most of the time, but all the time, ba not all the time, most of the time, in ka samu retracement guda ɗaya, za ka yi continuation. Wannan ma kusan 100% sure shot ne. In dai ka samu momentum, kaga candle ɗaya, kada ka accepting market zai juya. Kana strong trend, ka samu momentum, wannan ai sales momentum ne. Ka duba da kyau, after double top, pull back daga 20 EMA, ya yi fake breakout na 20 EMA. Wannan strong trend ɗin momentum ne. Da ka ga wannan green candle, ka san next candle red ne, saboda me? Retracement ne, retracement candle ne. Yawwa, abin da ke faruwa kenan. Duk lokacin da ka samu a pullback mai kyau, ya yi unfolding, ya yi ƙasa, ya yi momentum, in ka ga retracement, za ka bi shi, za ka samu riba, za ka sami riba. So ko da yaushe abin da za ka rinƙi lura da shi kenan. So ka ga nan abubuwan da za ka yi kenan a nan, za ka samu riba a trading ɗinka. Ka samu double top, ka samu me. Amma na gaya muku, duk sanda fa kake so ka yi trading na pullback fa, sai ka samu strong trend. Kar ka je ka samu weak trend ka ce za ka yi pullback trading. Irin wannan trading trend ɗin, flat EMA, flat Bollinger, flat waye, ka zo ka ce a nan wajen za ka yi pullback, faɗuwa za ka yi. Yawwa, in gaya maka gaskiya, faɗuwa za ka yi. Kar ka ga flat 200, ka ga flat 100, ka ga flat 50, kuma ka ce za ka yi pullback a wajen 20. Kada ka yi pullback.
Kana da 50-50 chance, zaka iya ci, zaka iya faɗuwa. Mu kuma ba gamblers bane, gambler ne yake yin 50-50. We are not a gamblers, we are traders. So ko da yaushe abin da zaka yi ƙoƙari ka samu riba kawai. Duk abin da ka san za ka faɗi, kai avoiding nasa. Kada kai trading baka da wani confidence, baka da wani certainty, baka da wani evidence, baka da wani strong reason da za ka yi placing order. So kullum da dalilai muke trading, shi yasa ba mu zama gambler ba. Ba kawai muna shiga kasuwa kawai muke trading ba ne. Shi yasa ma muke trading ɗan kaɗan. Kawai muka samu riba sai mu tashi. Duk wanda zai zauna kasuwa tun safe har yamma gambler ne, ba trader ba ne. Yawwa, duk wanda kaga zai yana maka trading tun safe har dare is just a gambler. So you have to be careful. Kada ka je kai ta trading, sannan kada kai pull back trading a me? A ranging market. A ranging market faɗuwa za ka yi. Saboda me? A ranging market, market yana reversing a two deviation, yana reversing a one deviation, sannan kuma kana da flat EMA. Yawwa, ba ma son trading idan kana da flat EMA. Takan faru sometimes abnormal ko news, kaga kawai market ya carke. Wannan ba normal, is abnormal. Amma ko da yaushe in dai za ka yi trading ɗinka, ka rinƙi samun strong trend, a very nice trend. Yawwa, ka samu me? Kamar nan gurin ka samu 200 a sama, 100, 50, 20. Ka gani? In ka samu pullback za ka yi trading, zai trending mai kyau. Sai maka trending. Sannan na gaya maka duk lokacin da ka ratso 20 EMA, ka fara shiga ranging market, sai kai taka tsantsan. Duk lokacin da trade ka fara creating lower low, lower high, sai kai breaking 20 EMA, to kar kai tunanin pullback. Idan ka duba nan gurin, ok, in kana creating higher high, higher low, I mean, in ka duba nan, daga nan gurin market daga two, one deviation ɗin nan, daga one deviation a nan gurin, sai market yana creating lower low, lower high, lower low, ka gani, lower high, lower low, lower high, sai ya zo nan yi maka pullback a 20 EMA, ya maka trending. Ka gani, lower low, lower high. So daga lokacin da kaga market ya fara creating higher high, higher low, sai breaking 20 EMA, kar kai expecting pullback. Ka shiga ranging market, market ya fara canza direction. Ka shiga ranging market, market ya fara canza direction. A this situation, me ya kamata ka yi? Sai kai taka tsantsan cewar market ɗinka ya canza direction, even though EMA ɗinka sun nuna maka strong downtrend. Da lokacin da ka keta 20 EMA, daga lokacin da ka keta 20 EMA, ka san cewar fa ka tafi ranging, baka trending market, market ya fara trending, yayi losing momentum. Yawwa, market ya fara canza direction. So ko da yaushe abin da zaka rinƙi duba kenan. Yawwa, in zaka yi trading ka samu trend. Bari mu duba na uptrend. Na uptrend za mu duba. Na strong uptrend. Ka gana? Kana da strong uptrend nan 200, 150, 20. Amma a nan gurin pullback ɗinka ba zai kyau ba. Saboda me ba zai kyau ba? In ka duba nan, market yana creating lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kaga sai da ya zo me? Sai da ya zo two deviation. Sai ya juya. Sai ya juya. Ka gani? To duk lokacin da kaga market yana creating lower low, lower high, market ya canza direction. Amma da a ce kawai to waye trend kawai ya to daidai 20 EMA, shine zaka expecting pullback mai ƙarfi. Da direct ya to maka 20 EMA, ko da yana yin inside bar, duk kun san inside bar, mun yi karatun inside bar.
Ko da kana ganin inside bar, ka ignoring nata. Inside bar ka ignoring nata, zai maka pullback mai kyau. Amma in dai ka ga trend ɗin har yana iya breaking ya lower low, ya lower high, to gaskiya za ka yi expecting market ya canza direction. Yawwa, market ɗinka ya canza direction, saboda haka ba zai maka trending ba mai kyau. Bari mu samu guri ku ga abin da nake nufi sosai. Duk yawanci down trend ne, up trend nake so in nuna muku. Nan ma down trend, down trend ya fi yawa. Bari mu canza currency mu samu mai up trend. Aha, ga mai ɗan, ga up trend nan. Yawwa, so ka ga abin da nake nufi nan. Irin wannan zuwa in market ka gani nan, tun daga nan ka duba market mai daga nan, in ka duba nan, higher high, higher low yake, higher high, higher low. Sai ka ga direct ya taho nan, bai maka lower low, lower high ba kwata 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 kwata, bai maka lower low, lower high ba, sai ka samu pullback. Shine za ka yi expecting trend, shine za ka yi expecting trend. Ka ga nan pullback ɗin ma daga me? Daga 50 EMA ne, amma nan kuma gashi daga 20 EMA ɗinka, ga pullback nan daga 20 EMA, saboda nan ba lower low, lower high ba ne, nan consolidation area ne. Dan nan gurin in ka ga market consolidating yake, ba direction ya canza ba. Sai zo nan ya fake breakout na 20 EMA, sai unfolding. Ka gani, sai ka biyo wannan trend ɗin. Yawwa, sai ka biyo wannan trend ɗin. Saboda me za ka biyo shi? Saboda idan ka duba za ka ga ya yi maka pattern, ya yi engulfing, ya yi unfolding da hammer candlestick, ka san continuation ce. Spinning top, ka san continuation ne. Wannan momentum candle, ka san continuation ne. Ka gani? So ka ga daga nan zuwa nan za ka yi samu trading as far as wannan, ya sunan shi, binary option trader is concerned. After wannan, a ce ka samu unfold, ka samu engulfing, yayi unfolding da hammer, za ka bi shi. Ka samu spinning top, za ka bi shi. Ka sami wannan strong candle, za ka bi shi. So kaga za ka yi trading ɗaya, biyu, uku. Yawwa, idan kuma trading forex kake yi, at least in ka zo two deviation, na gaya muku, idan ka samu pullback, ko da yaushe in ka samu pullback, market a two deviation yake reverse. Market yana reversing a two deviation. So saboda haka ko da yaushe, ko da forex trading ka sa, in dai ka ga ya doshi two deviation, ka fita da ribar ka. In ba haka ba zai dawo ya baka loss. Ka gani, yana zuwa two deviation sai consolidating, sai ya dawo ƙasa. So ko da yaushe a nan wajen sai ka fita daga trading ɗinka ka samu ribar ka. Dama binary option trading kake yi, kaga ma ba za ka zo gurin ba. Amma idan forex trading kake yi, da kaga market ɗinka ya doshi two deviation, ka fita da ribar ka, ka fita, saboda a two deviation market yake reverse most of the time. Muna ce masa overbought area ko da yaushe. In kuma ta ƙasa ne, muna ce masa oversold area. Overbought area, which means buyers sun zama overbought, sun zama exhausted, sun zama weak, sun gaji, sun saya, sun saya, sun saya, sun gaji, har kaya yi musu yawa. So suna so su huta, sellers su taking over. So kaga kowa yana ta fita da riba, kai kuma ka zauna. Duk lokacin da ana ta fita da riba a nan gurin, ana ta fita da riba a nan gurin, ana ta fita da riba a nan gurin, wanda ba su iya trading ba, gamblers suna ta shiga. Wannan gamblers ne suke shiga, real traders suna ta fita, suna ta fita. A lokacin da gamblers suka gama shiga, shine zaka ga sun yi exhaustion candle. Yan koyo za su ce, "Kai, ga wani bullish momentum nan, ga buyers ne ai," kawai sai su shiga.
Tun a nan gurin ba su iya price action ba, ga inda ya kamata su shiga trading su samu ribar su. A'a, sai sun ga kawai candle yana ta green green, sai su ce ai buyers market ne. Ba su san lokacin su kuma buyers ɗin ma fita suke. Duk wanda ya iya trading fita yake a lokacin, yana fita da ribarsa. Kai kuma baka iya trading ba, ka zo ka ga bullish, ka ga green green, ka ce buyers ne ai suke ta shiga. Kana shiga, wannan ƙarfin shigar da za ku yi kuka cika gurin, sai ku yi overbought. Su kuma masu trading na gaske wanda sun san trading suna ta fita, sai kaga sellers kawai sun taking over. Kana shiga nan kawai sai kaga loss. Shi kuma me? Shi trader na gaske, real trader, ya riga ya fice tun a nan wajen, ya fice da trading ɗinsa. Saboda me? Ya ga ya samu pullback mai kyau a nan, ya yi samu engulfing, ya yi unfolding, ya samu candle, duk ya sani, ya san candle, ya san EMA, ya san inda zai samu pullback, ya san inda zai samu continuation, ya san inda zai samu reversal, ya san overbought area, ya san oversold area, ya san trending based on EMA, ya san trending based on Bollinger, ya san trending based on candlestick, ya san ranging market based on Bollinger, ya san ranging market based on two deviation upper, two deviation lower, one deviation, duk ya sani. So kaga a wannan lokacin shi zai fice da trading ɗinsa da ribarsa, zai fita da fitarsa. Kai kuma ka shiga trading, kai baka iya ba, kana shiga sai ga kawai sellers sun shiga, sai kai ta mamaki. Daga ƙarshe ka rinƙi blaming broker ko kana blaming wane ne, duk irin wannan abubuwan. So saboda haka abin da ke faruwa kenan. Shi yasa ake so ka tsaya ka iya price action. Daga lokacin da Allah ya taimake ka ka iya price action, to wallahi baka da case. Duk zaka san waɗannan abubuwan, duk ka iya. Kawai ka san inda zaka shiga trading, ka san inda zaka fita trading, immediately ka samu riba ka fice. Ka gani yanzu, as far as in na shiga, in forex trading na shiga, a nan gurin zan fice. After wannan candle ɗin kawai zan fita da riba ta. Na samu wannan candle ɗin uku, candle ɗaya, candle biyu, candle uku, ya ishe ni riba ta. Saboda higher time frame ne, maybe one one hour ne. Wannan one one hour ba ƙaramin riba zai bani ba. A nan gurin za ka ga 'yan koyo suna shiga trading. Daga lokacin da market ya riga ya gama, ya bullish momentum ya riga ya ƙare. Ka gani? To saboda haka ko da yaushe abin da za a rinƙi lura da shi kenan as far as price action trader. Ko da yaushe ka riƙi tsayawa kana nutsuwa, ka nemi dalili, ka nemi ƙwararan dalilai, sannan ka rinƙi gane cewa ina market zai reverse, a ina zai continuation, ina ne overbought, ina ne mai duk abin da ke faruwa a kasuwa. Ka tsaya ka lura, ka natsu, ka sani. So daga lokacin za ka ga baka da matsala insha Allahu. Duk sanda ka shiga trading, nan da nan sai ka ga ka yi trading ɗinka, ka samu ribar ka sharp sharp, ka fita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shi yasa za ku ga da mun shiga trading ba ma wasting time, ba ma me ake cewa, ba ma wata wata, kawai za mu shiga trading ɗinmu, kawai ka ga mun samu ribar mu mun fice. Daga lokacin da gamblers za su shiga, mu kuma mun kwashe ribar mu. Su kuma za su zo, kana shiga kawai ka ga market ya juya ya wannan. So kaga yanzu kamar nan gurin, kamar nan ga wani pullback nan mai kyau, very nice one. Ka gani? Very nice pullback a nan gurin. Kaga wannan pullback ɗin, in ka biyo shi za ka samu riba sosai, za ka samu riba nan. Ka gani? Ka ga market nan ya taho, duk da nan ya maka kamar double top, amma da ya zo nan sai ya samu pullback, pullback da strong candles, ga hammer nan guda biyu masu kyau, sannan ya maka hammer mai kyau, ka ganta? Yawwa, kamar karatun da muka yi da 'yan mentor, nan gurin ba POE ba ne, ka gani? Kakka ce nan process of elimination, ka gani? Hammer candlestick is very powerful. Wannan pullback ne. So kada kai process of elimination at the beginning of the trend, a strong trend, kakkai against major trend, ka ce nan POE. POE yana faruwa ne a nan wajajen, a overbought area ko da yaushe. Gashi nan zaka gani ga POE, wannan hammer candlestick, sai me? Sai another hammer candlestick ta kasa breaking higher high na previous hammer.
Kaga sellers sun shiga POE kenan. Amma a nan wurin kaka expecting POE a nan. At the beginning of the trend ba za ka samu POE ba. Process sai trend, sai market buyers sun riga sun ƙare, sai ka ga process of elimination, sometimes consolidation, sai market ya juya. Amma kakka market yana peak na trending nashi ka zo ka ce process of elimination, nan gurin za ka tafi da sellers, saboda kaga wannan hammer ɗin ta kasa creating higher high, ka ce bari in tafi da sellers a nan. A'a, kada ka tafi da sellers at the beginning of the trend. Trend yana beginning of the trend yana faruwa after idan ka samu pullback, beginning of the trend. In ka samu double top, beginning of the trend ne. In ka samu double bottom, beginning of the trend ne. In dai yayi unfolding, in ka samu mai head and shoulders, duk gaba ɗayan su, ko a two deviation, one deviation, pattern ya unfolding, dukkansu beginning of the trend ne. Kada ka yi trading POE ko reversal trade at the beginning of the trend. Ka bi trend ɗin, trend ɗin za ka bi. Da fata ana ji na, na ji shiru, ko network ɗina baya yi ne? In ana ji na rubuta da Allah. Na kamar network ɗina ya tsaya, I don't know. Wulaƙanci da Allah. Hello? Na'am? Alhamdulillah. Okay. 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 Eh. Okay.